أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. Dama cikon magana ne za mu yi karkare a gurguje. Muna ƙoƙarin mu cewa ainihin baya ga hujumi da ake mana na makamai da ake harbawa, to dama wannan suna ce masu, su ne ake ce masu hardware, wanda za a yi da makamai irin wanda ake harbi, wanda yanzu suka yi amfani da su wajen rugurguza wasu ƙasashe, kamar yadda suka yi suka rugurguza Afghanistan. Daga nan kuma suka shiga suka rugurguza Iraq da Syria da Libya. Aka wargaza Libya, yanzu ba ma gwamnati a Libya, sai a kashe-kashe ake kawai na kabilanci. Har kuma suke yanzu suna nan suna faman wargaza Sudan. Dama ƙasashe ne suka lissafta duk za su baje su, za su wargaza su ne. To Yaman kuma sun daɗe suna ta kai mata hari, sannan sai ƙarshe suka tunanin to lokaci yayi da ita ma za a wargaza Iran. Kuma manufan kenan. Don da farko da suka fake da cewa ainihin za su kwaci al'umman Iran ne daga hukumar da take kashe su, tana ta kashe mutane wanda ba su son gwamnatin, suna zanga-zanga, sai za ta kashe su. Saboda haka su za su je su ƙwace su, su yanto su. To wajen yanto su ɗin sai suka je suka kashe yara 'yan mata 'yan shekara 6 zuwa 12, su wajen 185. Kisan nan ba wai sun yi shi ne bisa kuskure ba. Da suka harbi yaran suna a makaranta, suna azuzuwa, harbin farko ya fada kan wasu azuzuwa, sai yaran suka zuba a guje, aka yi su masallaci. Sai suka karo wani sai suka harbi masallacin. Sannan su yaran wasu wanda suka fita, suka wanzu, suka gudu, suka shiga ɗakunan waɗansu ɗakunan, sai aka sake kare hari na uku. Har hare aka kai musu ba ɗaya ba biyu ba, hari uku aka kai. Lallai yaran aka yi nufin kashewa, 'yan shekara 6 zuwa 12. Ku ga mini, in ana son idan kashe Ayatollah yana nufin an raba su da shugaban da ke zaluntarsa, to su wa'annan jariran kun fa su kuma meye ma'anan kashe su? Su ma wa'annan jariran, ko in ce wa'annan 'ya'yan mata ɗin, 'yan ƙananan yaran, su ma suna zaluntar al'umman ne? Za a raba su da su? Ba an ji a ceci mutanen ba ne? To me yasa aka harbi yara? Wannan sai ya tona asirinsu a sarari, za su je ne su kashe al'umma, su rugurguza al'umma, har ba na yanzu ba, har da nan gabanta. Don wanda kaga yana hankorin ya kashe yaro, yana tunanin nan gaba ma yake so ya kashe. Kamar yadda Fir'auna ya riƙa yanka 'ya'yan Bani Isra'ila, yana nufin nan gaba ne. Ko da ke shi Fir'auna ba kowane ba kisan ƙare dangi ya so ya musu ba, yana yi musu kisan da za su wanzu ne amma ba su yawa ba. Shi saboda haka baya kashe mata. Shi Fir'auna bai kashe mata ba, ƙanana ko manya. Yana kashe jarirai maza ne. Shi kuma zai ɗauki shekara guda ne yana kashe jarirai maza ɗin, sai wata shekara kuma sai ba zai kashe ba. Wato wannan abin da yake nufi, nan gaba ba za su yi yawa ba, suna nan amma ba su da yawa. In ya kashe dukkanin maza, shikenan al'umma za ta ƙare, Bani Isra'ila za su ƙare. To shi ba yana son Bani Isra'ila su ƙare ba ne, yana son kada su yi yawa ne, don kada su yi ƙarfi. Shi yasa ya ɗauki wannan matakin. Kun ga in shi ne yana yankan jarirai ne shekara 1, shekara 1 ba zai kashe ba. Amma kun ga inda aka yi ta tsine masa albarka, Alƙur'ani na ta ambaton a ta'asan da yi, yuzabbihuna abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum. Kasan Alƙur'ani, wa yuzabbihuna abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum, ana ta ambato suna yana yanka, yana kashe ƴaƴansu maza, yana kyara mata. Ana ta ambaton wannan, ana ta ambaton wannan, ba ɗaya ba biyu. Kuma wannan ba wanda yake ganin abin da Fir'auna ya daidai ne.
Amma a wannan ƙasar, a wannan zamanin da muke a ciki, wata ƙasa ta je ta kai hari wata ƙasa, ta kashe 'yan mata 'yan ƙanana 'yan shekara 6 zuwa 12 a makaranta, ta kashe kimanin kusan 200. Amma inda a ce an kashe wasu yara irin wannan, ko da ba su kai haka nan ba, a wata ƙasa, duk da kaji duk surutu ba inda ba a yi, ana an kashe yara suna makaranta, an kashe su. Amma wannan shiru, hatta wanda suka kisan san ba su ce komai ba, ba su ce komai, san ba su ce sun yi kuskure ba ne, su ci ko su kawai sun shiru, wato kafin da suka yi daidai ne. Kara mamaki, dakarun Epstein ne. Kun san Epstein, wani tsibiri na wani mutum da ake zuwa ake lalata da 'yan ƙananan yara, a kashe su, a ci namansu, tun da kamar addinin su kenan na kisan kai. Yarinya karama a lalata da ita, tana ihu, tana ihu, ana lalata, a ɓata ta ta gaba da ta baya, in an gama kuma a gasa ta a ci, a barbaɗa gishiri da yaji a ci. Su ne su wa'annan wanda suke wannan addinin nasu na bautan Ba'al, wanda shi yana son a shiga shekar da jinin jarirai ne, shi ubangijin suke bauta ma. To da gangan ne kisa ɗin, kuma manufansu shine rugurguza ƙasan gaba ɗaya, su kwashe dukiyanta. Kuma sun faɗa, ba wai sun ɓoye ba ne, za su je su ɗebi dukiyar ne, su rugurguza ƙasan, su bar na bari wanda za su bauta musu, su kwashi dukiyar, shikenan. To wannan ya tona asirin su wa'annan mutanen maciya naman mai 'yan mata. Sai ya zama na duk wani wanda yake tare da su, ko meye addininsa, to shi ma irinsu ne. Sai ya zama shugabannin duniya duk gaba ɗayansu suna tare da su ne, illa ƙalila. Ba su isa su ce Iran na ciki ba, amma sauran ƙasashe musulmi da yawa shugabanninsu an gansu tare da su. Wannan ma har Trump, wani shugaban wata ƙasa na Larabawa, ya je gaishe shi, sai mutane suna tambaye shi, "A kun san juna ne dama?" Sai Trump ce, "Ai sun yi soyayya." Kalmomin da ya amfani da shi irin a Ingilishi kowa ya san ma'anan wannan. Ya ce sun kwana suna making love a wani ɗaki a hotel. To shi kuma wannan kalman kowa ya san ma'anar, ka fassara ta Hausa ba ta yi ma'ana ba. In ka ce suna soyayya, mutum ba zai gane me ma'ana ba. Amma da Ingilishi abin da yake nufi kenan. Kowa ya ce ai suna tare a hotel, baya manta da haɗonsa na ƙarshe a wani hotel da suka kwana a ɗaki ɗaya, suka yi soyayya. Shugaban ƙasar Laraba. To wannan irin wannan sai to kun ga ba ya tona kawai asirin su wa'ancan masu bautan Ba'al ɗin ne, masu cin naman 'yan mata ba. A'a, ya tona asirin mabiyansu wanda suke tare da su. Domin irin mai irin wannan aiki a ce kai kana tare da shi ne, me yake nufi? Wanda ta shugaban wata ƙasar su ya ce shi wannan ya ce mai sun yi kaza ma tare. To wannan sai ya tona asirin mabiyansu da kuma wa'yan malaman da suke tare da wa'annan shugabannin. Don yanzu abin da ba ku ga wa'annan malaman da suke tare da su ba su magana, ba su cewa komai, shiru suka yi saboda shugabannin da suke bi abin da suna tare da wa'annan wanda suke mara ma baya a matsayin shugabanninsu da suke bi suna tare da wa'annan, kuma shiru suka yi. Alal misali, kun ga shi wannan Trump ya lokacin da ake gayan kashe al'umma a Gaza, a lokacin ya kai ziyara ƙasashen Laraba, ana ci gaba da kisa a Gaza, ko kalma ɗaya ba ɗayansu da ya magana kan Gaza ko ce a daina kashe Falasɗinawa. A lokacin suka tattara masa kuɗi, har suka tattara mata suka yi masa rawan buɗan kai, matan musulmi suka buɗe gashin kansu suna kaɗa ma, sai ce har ya duba ce, "I like it."
Kuma ba wani daga cikin waɗanda ake ce masu malaman da suke surutai akan mumbarori ko akan abin, ba ɗayansu ne ce komi, shiru suka yi. Saboda mene? Ba su soki magidantansu ba, waɗannan su ne magidantansu. A sarari yake, ya nuna duk wanda ke tare da irin waɗannan mutane, ya nuna irin yanzu fa ko mutum ya da ko bai da fa, duniya fa ta dare biyu. Ma mutum yana ne wa'in ma yana nan, ashabul yamin wa ashabul shimal, ashabul maiman wa ashabul mash'ama, haka aka rabu. Sai dai in baka da hankali za ka ga mutanen nan sun sharo burɓanan da suke sun sharo, da ma sun yi shiru ne kawai, suna ma mara masu ba a alaniya, a bayyana ma a sarari. To me kuma kake nema? To wannan in muna da makiyan wanda suke ganin cewa to tunda sun kai wannan Munzali, to su amfani da duk irin ƙarfinsu su dandankara ra'ayoyinsu a wayannan ƙasashe. Duk ƙasashen, duk ƙasar da suka dankara ikonsu a kai, to dama abin da ke ibahiya hala akwai halatta miyagun abubuwa. Yanzu a ta ɗaukaka auren jinsi, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, har ma su ranar alfahari, su fito kan tituna suna rawa tsirara tsirara. Wayannan ƙasashen da suke wannan duk, har ma wasu ƙasashen musulmin sun fara kama hanya, amma sun fara yi wanda na sa a labaru mutane suna gani. Wasu ƙasa har da ake ci, ƙasar da ake ce ƙasa mai tsarki, ga sanan sosai suka yi ranar alfaharinsu. Wani mai jigo a cikinsu shi ma ashe ɗan luwaɗi ne, tare yan luwaɗi da yan maɗigo suka ta rairaye tsirara tsirara, kuma suka sa shi a net, ba su tare da sun ji kunya ba, kuma suna gaba da su declaring ƙasan ya halatta ne a wayannan. To irin wannan duk kuma za ka ga wayannan suna kallo, inda suke biye da suna kallo, amma sun shiru da bakin su, har ma suna nuna su a matsayin su ne ma abin nan alamin da za a yi koyi da su, saboda su ne ƙasan musulmi, irin wannan ne za a yi. To wannan kenan. Ina gaya muku ba suka ga ai suna da makamai iri biyu, da ƙarfa da sassauƙa. Sassauƙan shine a shiga kurɗa cikin ku, a kawo rarraba, kurɗa cikin ku, a ci a haɗa faɗa tsakanin wannan da wannan. To wannan kuma su suka sami masu wasu aiki wanda su wannan suke shiru kan barnan da suke, amma in kuka ga inda suke haƙiƙi cewa kan faɗa da ƴan uwansu masu mai a nan suke su haƙiƙi ce akan shuka ƙeya da gaba a tsakanin al'ummar musulmi. Abinda suke so kawai su musulmin su rarraba, su rarraba, su faɗa da juna. Yawwa, maki kuma sai zo da in sun mashi mai taushi, sai zo mai da yayi mai ƙarfi ɗin. To inda bai sami salladuwa ba, ba abin da bai yi ba, ya kasa salladuwa, shine ya ce to ba zai je mai ƙarfi ɗin, amma ba abin da bai yi ba. To kuma kun ga irin wannan shigowar shigo mana da rarraba ɗin nan, to sai na ce to da ma a ce inda aka dare nan biyu, ga waɗannan ga waɗannan, kowane ya tsaya inda kira, sai mutum ya gane. A'a, sai a kurɗo maka anil yami ta cikin inda ma ka ɗauka kai ɗan gwagwarmaya ne ma a fito da gwagwar sun kusan fito da gwagwarmayan jabu ko su suka fito da ta'addanci ba da sunan addinin musulunci. Kuma kun san mun shekarun bayan mun ta faɗa, suna mutane har suna mana izgili. Mun sha ce masu ba fa wani abu shi Boko Haram ba wani ita ta'addanci duk su suke yi, America take, duk mutane su wani garo. Har ma a cikin yan uwa mun samu wasu da ke cewa muna kallon Boko Haram, mun ce mana Boko Haram, wai sun gani ko da wani irin suka gani ban sani bam kawai yake tashi. Mukan ce su ina mutane da sun da suna kira ne ga wani abin nan, ya kamata a gansu ai, ko ba haka ba ne? A gansu a cikin al'umma, a ga masallatansu, a ga jaridunsu, a ga hansu. A'a, sai kawai ajiban yana tashi, sai a sa wani ya rufe fuskar shi yana surutu shi kaɗai, ko kuma wanda ke bayyana fuskar shi kaɗai, kullum a ta samu gwal ɗaya. Sannan so ina su ta watsawa, su ta watsa a matsayin labaru. To amma yanzu daga baya sun fito fili sun ce su ne suke yi. Yanzu har wanda suke ba musulmi sun gano ashe su suke do'in nan ƙungiyoyin ta'addanci da sunan addinin musulunci, su suke kirkiro su. To kuma su ne suke jihadi, wai jihadi suke, To su ma sai suka ga ya kamata su kurɗo su, tun da haka bai wadace su ba, to su kurɗo cikin ainihin su ma masu gwagwarmaya ɗin, su kurɗo cikinsu su jefa shuha. To wannan ne fa, kar ku ce mun tsira daga wannan. Kullum a cikinmu suke nema, tunda mu suke farauta, kullum a cikinmu suke da kawo maganganu iri-iri, jita-jita ne, mene-mene ne, da ra'ayoyi daban-daban. Za a yi tashwishin ra'ayinka. Ra'ayi shine ainihin ka zama kai baka san alƙibla ba, ko kuma alƙiblan ka ya sake. Yawa. Sako waɗansu muna ce musu 'yan commercial, su nasu ya mafi sauƙi. Don su dalilin sa muke ce musu 'yan commercial, na san ba son suna, amma su kullum ba su magana sai na abin duniya. Abin duniya ke tsole musu ido. Kullum ba su da wata magana, in suna suka sai su ce to gashi ma ana cin abinci mai kyau, ana sa riga mai kyau, ana hawan mota mai kyau, ana da gida mai kyau, ana kaza, gashi na da, ana da kaza, ana da kaza, ana da kaza. To su abin da ya dame su kenan, su ma su sami wannan. To su ma yan commercial suna nan suna nasu, su nasu yakan ma abin ya baka gara ma na waje, su kan da na waje ke su wannan yan commercial din irin su ai duk gaban su da al'amarin iri ɗaya ne. To wanda ya fi muni shine wanda mutum zai zauna ya likimo a cikin harka yana shuka barna. To tana iwa kun mutum ya ɗauka da mai ikhlasi ne, don sun sha jan mutane haka nan. Kun ga ko wani irin MKO ɗin nan, ai da farko suka je su ja mutane a matsayin su masu jihadi ne. Matan suna sa hijabi, mazan kuma su nuna su masu addini, masu ka, sai sun burma da mutum ya faɗa shikenan. In suka fito da kala ɗinsu na sosai kuma ba zai iya fita ba. Kamar sun sa shi, sun takura shi ne, sai ya zama har ya bayyana fasadodi iri-iri suke, amma a ɓoye. Amma a bayyana suna kaga suna bayyana kamar su ma'abota addini ne. Mata da kammalallen hijabi. A to ganin irin waɗannan suna kamfen a birnin London da hotuna tun lokacin Imam Khomeini da rai. Sun barbaza hotuna ga duk ga wasu da jinaye da sauransu, wai ga wayanda Khomeini yake torture. Wai su ma masu addini, matan da hijabi sosai, baƙaƙen hijabi kammalallu. Sai su kaga wai wasu na neman gudunmuwa. Duk mutane da kaga abin da Khomeini yake ta tursasa mutane, dubo waɗannan ya cire masu hannu, wannan ya cire masu ƙafa, wannan dubi inda ya ji masu ciwo, wannan ga inda mutane na kwakwa safa, duk yana torture mutane. Su suna neman, su suna, amma suna neman kuɗi ne, suna kuma samu, suna samun kuɗi nan. Na ga yanzu nan ma ina tare da wani yana ta bugun waya daga America, Mujahid Abdulkarim. Mun je airport tare da shi, sai wani irin masu wannan kamfen ɗin ya zo yana yi. Sai wata mata za ta ba shi kuɗi. To akwai wani sa'in ɗan Iran sai ce ƙarya yake. Wani sai ce, sai shi wani shiga mashi farsi, kai kaza ka suka shiga zagin, ya shiga zagin sa. Shi su suna yawo, su amma su suna yi a matsayin business, su samu kuɗi, su ƙarere a ba su kuɗi su sami na kashewa. An fahimta? Irin su kuma ne hukumomin ka amfani da su, su tura su su tada fitintunu, tunda su suna yi don kuɗi ne. To da wannan nasu daban ne, amma akwai tashwishin fikira. Wannan yana da muhimmanci. Tashwishin fikira, a sa maka tunanin cewa ai bai kamata ai kaza ba ko ya kamata ai kaza ba, sai na ba da misali ba. Suna da yawa wanda ake yawo da, akan shiga yawo da su a tsakankanin yan uwa, har sai mutum ya ga cewa to wane ne kila ma hawa ne ce to wane ne daidai, wai ya zubila. To wannan sai mutum ya yi hattara. Fikira na tun asalin fikiran harka ɗin nan akan tabbatan addini ne. Ba yadda za a zo maka da wani abu daban ka iya yarda. Tabbatan addini ne aka ce me ma'anan tabbatan addini? Addini ya dawo ya iko da ƙasa. To sun ce ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba, saboda haka abin da ba zai yiwu ba me ake yi? A bashi. To in aka bashi sai a mene? Yawa, abin nizamin da ke iko shikenan. Har ma su wani suka ce ai kan kana ƙasa dole, wai mu ba mu bin dokar ƙasa, in kana ƙasa dole ka bi dokar ƙasa.
To wace ma ce muku ma bin dokan ƙasa? An ce dokan Allah za a bi, ko kun ce faɗi wani abu, kun faɗi wani daban abu daban. To tashwishin wannan yana nan a fikir a tsakankanin yan uwa, na yawo da shi. Kuma za ka ga cewa kullum hankoransu su sa maka tashwishi akan wilaya. Wa za ka bi? Yawwa, wa za ka bi? Biyayyan ka kar ta zama zuwa ga wanda suke ganin biyayya gare shi haɗari ne. Saboda haka irin sukan ta ƙoƙari su canza maka tunani ta wajen wannan. To shi kenan, wannan yunkurin daga waje ne, amma kuma yana tasiri a ciki. Amma sai mutum ya yi hattara. Amma mutumin da ya tsaya kyam a tafarki, ya san kuma abin da yake yi, to yana da wani gaske a harraka shi. Shi ya sa abin da yake yi. Yana da wani gaske a zo mashi da tashwishi, ko a ɓata sunan wani, ko a yi masa wani, ko a sa mashi tunanin wani abu, har ya zama ya canza. Amma ana canzawa. Ni na wani lokaci na san na gaya ma yan uwa da muka haɗu da su a gidan yarin Kaduna lokacin da aka yi mu can. Sai in ce bayan wannan waƙi ake mana tsare, wanda ake tsare, sun ce to mishkilan waƙi jarabawa shine ba kowa ke ci ba. Jarabawa na zuwa akan hanya, to amma ba kowa ke ci. Da a ce duk an yi jarabawa kowa zai ci, da lafiya lau. An ke cewa to da misali muƙaddara akwai wata jami'a, kowa yana fita da first class ne, ko kuma wani malami in ka rubuta jarabawa duk abin kowa yana samun 100% ne, kowa da kowa, ko mai ka rubuta za a baka 100%. To wannan jarabawa ne? Yawa, jarabawa ita ce wani ya ci, wani yawa, wani ya ci da yabo, wani ya ci ba yabo, wani a ɗan kushe shi, wani kuma ya yi rawar was. Haka ake jarabawa, shi yasa ma ake jarabawan ai. To haka ma jarabawa take zo a tafarkin Allah, ba kowa ke ci ba. Wasu in aka ba da misalin jarabawa da aka yi ma na farko, in aka ce gaya ma mutane cewa waɗannan sun faɗi jarabawa, sai su yi ta kaya kaka, an zagi sahabbai, an zagi sahabbai, an ce maku annabawa ne, an yi jarabawa wasu sun kasa ci, wasu ba su zuba a guje a Uhud ba, Alƙur'ani bai zo da bayanin ba, ba a danna a guje ranar Hunain ba, addini bai, Alƙur'ani bai zo da shi ba. To cin jarabawa ne? Da manzo Allah ya fita fitan Uhudu, ya fita da mutum 1000. Kafin a kai Abdullahi bin Ubay bin Salul, ban san na ce radiyallahu anhu mutane za su ce ba dai za ku shaka ai munafiki ne. To akwai munafikan da suka fi shi munafunci, amma ana ce masa radiyallahu anhu, shi ma radiyallahu anhu. To ya dawo da sulusin mutane, kun san yana da ƙarfi ko? Sulusin mutane mutum 300 da yan kai koma da su gida cikin 1000 ɗin. Ya ce wai annabi ya ƙi ɗaukan shawara. Wai shawaran da ya bayar shine da aka ce to ga maƙiya sun kusa isuwa, mene abin yi? Sai ya ce kowa ya zauna a gidansa ne ya kare gidansa. Wato dama ya shi ya san da zuwansu. In mayaƙa suka shigo gari suka same ku kowa a gidansa, me za su yi? Ka zama nama nama. Su kashe na kashewa, su kama na kamawa. Kowa shi kaɗai a gidansa. Wai mu tsaya kowa ya kare gidansa ne. Sai suka ce ma annabi wannan ba shawara ba ne. Mu fita ne mu kwama Allah abin da mu ga abin da Allah zai yi. To sai ya fita. Ya je ya sa surke, manzo Allah ya sa surke ya fito, sai suka aka ce duk aka fice. Da aka kama hanya kafin akai sai ya dawo da mutanen, sai ya ce ya ɗauki shawarar wasu ya ƙi ɗaukar nawa. Ya dawo da mutum 300 da ‘yan kai cikin 1000. 300 da ‘yan kai ba. Kun ga sauran wanda suka kai sun kai 700? 700 ba wani abu kenan ko? Da aka je 700 ɗin nan ba wani abu. Da aka yaƙi ya yaƙi, sai aka danna a guje aka bar annabi. A wata ruwaya da mutum 12 yana nan a cikin littafansu. To in yi ciki mu ɗauka sun kai ko da 70 ne, sai aka bar mutum 12. Kun ga 600 da nawa? Da 80 da yau sun danna a guje kenan ko? To su waɗanda suka danna a guje suka bar annabi ɗin nan, san annabi ne yasa suka yi haka nan? Jarabawa ce, wasu ba su ci ba.
Kuma Allah ta'ala ya faɗa ce innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani innama stazalakum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu. Innama stazalakum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu. Shaytan ne ya gotar da kafansu san tsaye kwashi saboda abin da suka aikata a da. Ranar kamu. Don haka zunubi yakan yi ranar zunubi a ce masu surar mukan ce muna neman tsarinka da kamun zunubi. Don lokacin da ya kamata kafa ta dake sai ta goce. Inna mastazalakum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu. To wani aka ga sai ai kun Allah ce inna mastazalakum ash-shaytanu, sai ce ai ya ce wa laqad afa Allahu anhu, ai an yafe mana, in ji wani babban mutum. Ya ce to an yafe mana. Wace eh haka ne an yafe musu, amma kun san ma'anan yafewa? Allah bai kama su da laifin ba. Da ya kama su da laifin mai zai musu? Zai halaka su ne. Allah yana da iko ya turo masifa daga sama ta kwashe su. To wannan jarabawa da aka yi jarabawan, wannan jarabawan Handak sai ya wuce na Uhud. Don a Uhud an kashe sabon annabi 70. Na Handak sai fi tsanani tsoro. Huna da kaptule mu'minun wa zulzulu zilzalan shaida. An aka jaraba mu'minai, aka girgiza su ba ƙaramin girgiza ba, girgiza mai tsanani. An ba su firgici sosai, wasu kuma firgicin ya sa sun yi su maganganu, wasu har sun zuba a guje, sun je ƙauyuka. To ba jarabawa ba ce sai ka ce duk cikin su abin da suka yi daidai ne? Ba jarabawa ce, wasu sun ci wasu ba su ci ba, ba wasu sun dake ba. To sannan kuma sai aka zo ranar Hunain, ana ganin ai in da ba mu da yawa yanzu ma da yawa, iz ajabarkum kasaratukum fa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Ga su da yawa ranar ku ce ko ranar annabi, mutanen annabi ranar suka zo kai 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 mu 10,000, ai ba da za ba za a galabe mu wannan, ai shikenan. Ana zuwa ko 10,000 suka danna a guje. Wanda aka barin ba su kai 12 ba. Yana nan jarabawa ce, a jarabawa da wani ko an gama jarabawa kenan, jaraba bai kare ba. Ga ranar Gadir babban jarabawa, ranar wafatin manzo Allah babban jarabawa, yaƙi da Ruma shi ma kazalika, yaƙi da Furus daban, haka nan shi ma kazalika, haka nan jarabawai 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 ba jarabawai jarabawai. Amma ba ka isa ka ce wani ya yi ba daidai ba, ko ya aikata ba daidai ba, ko ya faɗi abin da bai dace ba, wai ka zage shi kenan. Sai dai saboda mene? Su waɗannan mutanen suna son waɗannan mutanen da suka faɗi warwasa, suna son su ne. Kamar yadda kaga yanzu suke gumu da bakinsu da fasadin da shugabannin ƙasashen Larabawa nan suke aikata da biyayyansu ga Amerika da Isra'ila, kake jin suna shiru, ba ma suna shiru har suna yaba masu. To da sun zamani da wa'ancan su irin abin da za su ke. To kuma kaga mukan faɗi lokacin da ake juyayen Ashura su ta surutu, su ta maganganu, wai da me za a yi? Saboda mene? Zuciyarsu na tare da wanda suka yi ta'asa ɗin ne, ba su ƙaunan wanda wa'annan da suka da saurakar da ba su ƙauna ne, ba su so ne, yawa ba su so ne, ransu na tare da wa'annan miyagun. Shi yasa kuma jarabawa na lokacin da ga muku, lokacin da ga muku ce ko duk lokacin da ake jarabawa fa ba kowa ke ci ba, wasu kan faɗi. To hawa sai wasu kuma suna koke-koke, wannan daban tsoro ce, ai ba haka nan abin yake ba, wai zaka ce zaka yi kukan jarabawa ba ne. Na wani da bayan aka ce bayan mun da manzo Allah ya wafati sai wani fashe da kuka. Ya ce sai wannan ya ce sai kana kuka mene? Ya ce shi kukan da yake ji kada ya zama ya bi manzo Allah yana da rai ya zama kuma ya goce bayan bashi. Sai wanda ya ce shi ni shi ko yana fatan ya bi shi yana da rai ya kuma bi shi bayan bashi. Saboda in ka karanta jarabawai zaka ga zaka labar zaka jarabawai daban-daban da suka samu na baya. To har yanzu kuma jarabawa muke akai.
An dunga marhalolin jarabawa kenan. Sai dai mu roƙi Allah ya ba mu sabati. Sabati wani abu ne wanda yake kai za ka yi makanka, za ka iya ƙoƙarin ka sami sabati ɗin, domin gocewa ɗin yana da ban al'ajabi. Wurin wasu ba ka tsammanin sun tsira kwashe su ya kwashe su, wasu ba ka shakkon ikhlasin su sai sun tsaye kwashe su, ba ko shakkan ikhlasin su sai sun tsaye kwashe su. Mun ga jarabawa daban-daban, kamar misali na mun ga 'yan zuhudu, wasu ba mu kai sai kan ikhlasin su amma sun tafi. Na tawaye maka zarka, wasu ba mu shakkun ikhlasin su amma sun tafi. To haka nan kuma yanzu a cikin harkar kuma ana yi sai kaga mutum ya fara dan ya dan fara shuru, ya fara dan gunaguni a gefe guda, ya fara sai kaga ya zame. To wani abu guda da muke ba masu zamewa assurance shine in mutum yana harka ya kuma dake ya yi tsakani ga Allah, to kansa ya ma, ba yana kambama wani ne ko yana taimakon wani ya ɗaukaka ba, yana ba da nasa gudunmuwa ne. Kun ga ranar Imam Hussein lokacin ya aika ya kira mutum, sai ya ce masa ɗauki rabonka na taimakonmu, ɗauki rabonka na taimakonmu. An bai ma mai ce ba, ɗauki rabonka na taimakonmu. Wato duk wanda ya zo ya taimaka ma Imam Hussein mai yayi, ya taimaki kansa ne, ya ɗibi rabonsa na taimakon. In kuma bai yi ba fa, ya yawa shi ne hasara, ba Imam Hussein ba. To da yake wannan jaraba tana da tsanani, mutum zai ga dai ainihin ɗaukar rabon nan fa yana nufin zan ba da kai na biloshin wuya. To a nan ne fa, a wannan shi girgizan ya fi tsanani, ya zama sai wanda ya dai ba da kai. An jarrace su jarraba mai tsanani, amma sun gwada su 'ya'ya ne, suka tsaya ba gudu ba ja baya. To irin wannan sadaukarwa shine ya haifar da makarantar da kake gani da wannan izza da addinin ke da shi. Shine wannan tsayawa kyam ɗin na a tafarkin Allah, ko da za a ba da kai. To su makiya ba abinda ba suke hankoro illa za su kisan kai, illa iyaka kenan. Har kai ce wato ku kuna da wani abu ne ba ku ba da kisan kai, ba su da komai, me za su yi? To sun ƙarya, ƙarya ba ta yi ba, sun sharri, sharri bai ba, sun kaza, sun ba. To shi kenan kisa ne dai, a kashe, a kashe, a kashe, a kashe, a kashe, aikin kenan. To suna ta kisan, suna ta kisan, suna ta kisan, amma sai suna ganin abin ƙarfi yake, ƙarfi yake. To su kisan ɗauki ɗaya, duk wanda ya zama baris, ya zama wani alami, to a kawar da shi, sai komai ya rushe. Haka suke tunani. To ku gaya mini wa suka kawar komai ya rushe a tarihi? Da suka kashe Imam Hussein sai shi kenan aka manta da al'amarin, sai ba a manta ba. To da suka limami bayan limami da suka kashe, sai abin ya mutu. To yanzu akan idanmu gashi mun ga an kashe sai da Khamenei. Kafin shi sun an kashe babban kwamandan yaƙi Qasim Sulaimani. Sannan aka zo aka kashe shugaban ƙasa Sayyid Ra'isi. Aka zo aka kashe Sayyid Nasrallah. Sannan kuma yanzu aka zo kan Sayyid Qa'id. Mai ya canza? Abin da ya canza. Sai ma suka raya wa'annan mutane, suka raya su, raya su suka yi, sun mamakin yadda suka raya Sayyid Khamenei. Ka ce da kun ƙyale Sayyid Khamenei, saboda ma akwai tsufa da rashin lafiya. An zauna ba hannu shekara 46 ko da biyar ba hannu, ana zaune. Muka yi sallah, su malama za su shaida wani sun gashi yadda ya zauna. Ranar da muka yi sallah tsakanin zuhurai sai aka samu shi kujera ya zauna. Ba zai iya zama haka na haka ba, amma dai an yi sallan, ya yi sallan shi a tsaye sosai, mun bi shi bayan ya aka, sannan sai dan zauna a kujera tsakanin sallah da sallah ya dan huta. Amma ya yi akwai magana sai ce to suna cewa su kashe ni, Allah ni yanzu ba lafiya da yake da shi ba, na kullum yana zaune a kujera. Ainihin su yara matasa su ne suke aiki ba mu ba.
To su dai tunaninsu in suka kawar da shi shikenan, sai suka raya shi. Da a ce an ƙyale shi, watan wata rana mai zai faru? Ajali zai zo. Na'am, za a ji rasuwansa, za a ji rasuwan sosai, amma ba za a ji rasuwan irin wanda suka yi ba, irin na shahada. Shahada ya fi zafi, an fi ji saboda shahada ne aka ji sosai. Shi ya sa ma ainihin jana'izansa ya girgiza duniya. Aka ga jana'izar ba taɓa ganin irinsa ba. Da aka yi na birnin Tehran, aka na cewa kai ya kai ya kai mutane sun kai miliyan 15 wanda suka yi sallah. Sai aka je birnin Qum. To ni ban san istimin da suka yi don Qum din ma, sai da aka ɗauke shi ta sama, za ka ga duk garin hanyoyin titunan mota shaƙe ki da mutane, da ake son mutane su gan shi ma su ga akwatin da aka sa shi. Da ya gagara, sai aka sa shi a helicopter aka kewaya don a gani. To da aka je daga nan aka wuce Najaf. Shi ma Najaf, in mutum yana kallon hoto zai ga da aka ɗauke shi daga Najaf zuwa Karbala. Kuma in ya dubi yadda Karbala ta shiga kaman ziyarar 40 aka ta shiga makil da Karbala inda mutane da haramomin nan guda biyu. Da aka ɗauka aka je Mashhad, to ai sai nunnunka wannan na Mashhad ya nunnunka wa'annan duk wanda aka yafi na Tehran, yafi na duk sauran ma aka tattara su. Sai wannan sai ɗauka ta jirgin sama. Ba bisa gaskiya ma akwatin da ke ɗauke da jana'izan ba iya kawo shi da Najaf, an biyo da shi ta mutane suna miƙawa. Amma a Mashhad ai ba zai yiwu ba ne kawai da shi da mustahili ɗaya. Sai aka ɗauka ta helicopter aka kai aka zurara mutum. Sallah ɗin nan duk har wajen gari, duk titunan gari suke zuwa garin har waje, duk tsawon sallah ne. To ku ga irin wannan al'amari wanda yake su mutanen nan duk suna ɗan sun raya shi, sun raya fikiransu, sun yi tunaninsa na nan daram. Duk inda suka karkashe ɗin sai ya zama duk sun raya mana su ne a zukatanmu daram. To shi kun barazanar da suke kenan. Saboda haka idan kana tunanin kai za ka rayu ne kai ka more ka ji daɗi kai ka za hau shirman ka, ba wannan tafarkin kake biyo. Wannan tafarkin sadaukarwa ne. Sadaukarwar nan yana ba yana nufin lalai ilalla za ka yi shahada ba ne, ba lalai ba ne. Gashi ana samu ana muna zaune ba yan wana rasuwa ba, ana rasuwa a jana'iza, ba lalai ne kai shahada ba. Amma kamar yadda ya zo a hadisi, wanda yake hankoron shahada ko ya mutu a shimfiɗansa ne za a rubuta shi shahidi, in tsakaninsa da Allah shahadan yake so, shahadan yake so tsakani ga Allah, ba wai dama yana son in ya zo bisa kuskure ne ana. Amma ana man shahada ba accident. A cikin dawawul ahad ana cewa da'iyan gaira mukrah, waj'al mustashirina bayna yadayhi da'ian gaira mukrah. Kila a sami mutum ya shahada mukrah, ba shahada ne wannan, ba shahada ba ne. In ya zama ba yabdin yana so, amma ana mukrah ba ya so, da'ian gaira mukrah, kana mai da ba wai ba ka so ba. Don in aka zo yan idan makiya suka zo suka yi watso wuta kan uwa mai uwa da bai ba haushe, to ai kaga zai iya samun ka ko ba ka son mutuwa, ko ba ka ba ne. To kun ga mukrah kenan, wato ya yi shahada ba don yana so ba, ba yana son ya shahada ba ne, amma kuma ya samu, za a ce masa shahidi, ko ba haka ba ne? Idan aka wurgo wuta mutane da yawa suka mutu, me muke ce masu? Yawa shahidai. Eh mana. To amma akwai wanda shi ko da za a kashe shi ba ja baya, amma akwai wanda shi da ya san zai mutu da me zai yi? Da ya na guje. Mukrah kenan, wanda ya ba don yana so ba kenan, inda ya san da mutuwa da ba zai zo ba, kuma da ya ganta da hanyar ufewa. Law yajiduna magaratin aw mudakhalan law ilayhi muz'ini, da za su sami mafaka ko makurɗa, da sun juya sun tafi da iyakar da ƙayan ƙarfinsu, sai dai inda ba su samu ba ne. Ina samu inda su in ya zama shi mukrah kenan. To ya zama ka zama ɗa'e, in kana mai ɗa'a mai tsakaninka da Allah ka tsaya kyam, to in mutuwa ta zo to sunanta shahada, ko da ku a garin shimfiɗan ka kai, tun Allah ya san niyan kowa, ko ba lura ba. In kuma shahadan ta ce ta zo sosai, in mutum dama ba abin da yake so kenan ba, Ya mutu din, sai mu za mu ce mashi shahidi, amma ba shahidi ba. Na wani na ga mako in zaman jami'in tsaro, wannan na sha ba da wannan labarin, in na faɗa wasu za su sa na faɗa ba ɗaya ba. Wani ɗan uwa ne, wani ɗan uwa brother, to an gane brother ne. To yana da wani ɗan uwa ɗan garin su, shi babba ne a jami'an tsaro. To sai ya kai mashi ziyara a matsayin ɗan uwansu ɗan garin su, an fahimta ai. To yana zaune a ofishin wannan babban jami'in tsaron, sai aka shigo aka sara, sai ranka dai makafi za su shigo. Shi oke. Sai ga makafi sun shigo. Makafi, makafi, wai kun san ne makaho, makafi ba makaho din makafi suna ga zo da yan me ake ce musu, yan jagoransu. Sai aka ce yan jagoransu fita. To shi wannan dan uwa yana zaune, yan jagoransu aka ce a ce sai suka firfita. To sai makafi suka buɗe idanunsu. Ranka ya daɗe, mu a cikin makafi yanzu ana kawo kaza, wani yana kaza, wani kaza, a san tsegumin tsakanin makafi. Ashe akwai yan security a cikin makafi. Kun san akwai sarkin makafi da sauransu makafi ko? To akwai yan security a cikin makafi. Suka buɗe ido suka ba da rahoto, suka ce to, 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 ya ji rahoton. Sai ce to shikenan yanzu, sai ma tsawon shi gyar, sai aka ce to shikenan ku shirya. Sai suka kulle idanunsu. Sai suka ce a zo da yan jagora, yan jagora. To shikenan za a makafi a sauka lafiya, ya ranka ya daɗe. To suka fi, shi wannan ɗan uwan fa yana zaune. Sai ce mashi, "Ha, yanzu kana nufin a cikin makafi kuna da yan leƙen asiri?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa. Ai, a cikin ku." Ni ya san shi, ya ce san shi brother ne. Wato, ya ce, "A cikin ku mana da mutanen." To ni ba wannan ya ban mamaki ba, wata magana da ya bani mamaki. Ya ce, "Don haka ma waɗansu za su sha bullet a banza. Ko ku ce masu shahidai, mu ko mun san sun sha bullet a banza ne, don namu ne." Ya ce, "To in za ku yi operation ba za ku gaya musu ba?" Ce, "Kai wasu aikin gwamnati ba. Ka gani ni ba ni da babba anan ba, to sai abu sai ba, ai ba za mu gaya musu ba. Operation kawai za mu zo mu yi. Mu yi muku wuta, ku ɗauke su ku ce shahidai, muku mun san sun sha bullet a banza." Ce, "Eh, eh." Sir, Allah ya sauke. Wato su kowa nan fa sun faɗa, ko wani jami'in tsaro da ya ce shi da aka kwashe mutane, sojoji suka kwashe yan uwa suka je suka haƙa rami suka zuba su, an rufa ma yan security asiri ne. Don da ainihin yan uwa suka yi masa jana'iza za su ga ID card. Suka ce yan security su a cikin wanda aka kashe 150. To kun san a cikin dubu a 150 ɗan security kun ya wuce 10% ko? Cikin dubu 150 ba ya wuce 10% ba? Ya ce su 'yan security 150. Kusan kimanin 150 suka sha bullet a banza. Wannan kuka kenan irin wannan abin da ba maki inda ya ce za su sha bullet a banza. Ashe shi ya sani. Ya ce za ku ce musu shahidai, amma mun san sun sha bullet a banza don namu ne. To kun ga kenan shahada zaɓin Allah, insha Allah, idan ya zama na ka tsaya kyam a tafarki, insha Allah, su masu aikin su ba za su bari ba, kar ku ɗauka za su bari, ba su taɓa bari ba. Kurɗowa da yaɗa jita-jita da baza kaza da ba fa za a taɓa bari ba. Sai dai kai dai ka tsaya kyam, ka tsaya kyam, ka tsaya kyam da yaƙan zuciyarka da yaƙan shaiɗan da rundunarsa. Sannan kuma idan wani yana ƙoƙarin ya gaya maka wani abu, ya ɗan ce maka asiri ne tsakaninka da shi, kar ka faɗa, shi fa ya hango kaza, to ka gargaɗe shi, ka ce irin wannan kar ka sake gaya mu. To zai ce da nuna kayi nisa.
Amma haka nan ake zaune ana haka za a ita gwagwarmaya haka take ba har a tafi. Ko mutum ya gwagwarmaya ko ba zai gwagwarmaya ba, ko a kashe shi a tabarkin Allah ko ba a kashe a tabarkin Allah ba, wani abu ne da ya jazama cewa kowa ma dai zai mutu. Har da mai kisan kai ɗin. Jami'in tsaron da nake baku labari na ba ɗan uwan ina baku bayanin abin da ya faru da shi, za ku gane ashe wane ne. Aka kai shi asibiti, ya yi awa 72 yana kwarma ihu. Aka ɗaɗɗaure shi a gaban asibitin yana kwarma ihu, duk ya firgita mutanen asibitin kafin a zarara. Yana kwarma ihu har awa 72 ba ƙaƙauta. Citir. To haka nan ko ma haka da jarabawa da take da muke ƙoƙarin mu ce a fahimci wannan. Dole kuma in ba a jaraba ka ba to ba addini ba ne, don ka'ida ne tunda aka jaraba. Amma faɗin Allah ta'ala, afahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatana alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Haka an gwada na farko, haka kuma za a gwada. Ba ka'ida ce ta haka nan Allah ta'ala yake fidda nasa. Yawa ake fidda nasa su sami matsayi a nan, su sami matsayi a can. Shine jaraba. In aka ba zama ba jaraba ba gwagwarmaya. Kamar makaranta ne, ba jaraba ba karatu. In kaga an ce an sami certificate da ta goma shi, an ɓata hankalin dare ne, an aiki ne. Yawa, to shine haka nan. Saboda haka ainihin da muke cewa makasudin inda yau da kullum shine irin wannan sabunta fikira ɗin. Har wala kuma haɗuwar mutane a tarurruka yana ƙara fahimtar juna da danƙon zumunci. Shi sa muke cewa ai munasabobi a riƙa kulawa da su, munasabobi a riƙa kulawa da su, a riƙa halarta. Ba za ka yi zaman ka da wuri duk abin da ake in dai na harka ne zama ana yi da kai ne. Yawa, sannan kuma ana yara tarbiyya akan haka nan. Mun san mun rasa lokacin da muke Husainiya, akan da zo da na wani ba da bayanin yadda yara yan ƙanana masu zaka suna wasannin su, amma suna fahimtar abubuwa, suna fahimta saboda suna zuwa. Za a taɓa wani ko lokacin ma da wani yake wani wannan irin ana tafiya Ashura ɗin nan ne a Kano shekarun baya, suna ta tafiya, sai wani ya duba yake wani irin dan ƙungiya nan, sai ce kai, nan gaba ku lura, ku yake ku lura da wannan, kowane sai ga ya wuce da matarsa da 'ya'yansa, kowane sai ga ya wuce da matarsa za su je. Sai yanzu a cikin ku 'yan ƙungiya, wane ne matarsa take zuwa masallaci? Kun san su in kai ahlus sunna ne na sosai, ana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi, daga waje waje, kar ka zauna kai shirka, kai waje, kai ka gama ma Allah kayansa. Gwani shine mai fita a guje, amma sai su je waje su yi surutu. Amma mutum ya zauna a masallaci ya daɗe, wai wai za ce mushriki ne. Balla tana yi kwaskwasa sabi, wai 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 wai, ai katon mushriki. Ina ana cewa ko wanda aka nuna shi a talabijin ana yin sallama, ni ban ɗauka ma yana yin sallaman ba a masallacin Madina. In kana kallo a talabijin, shi ana sallama sai ga miƙe shi, anya ko wannan ya yi sallama sai miƙe ya tafi abinci. Gwani ne, a tsawon farko yake sallah kullum a bayan liman, amma liman yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi, kafin ya na biyu za ka ga miƙe yayi waje. Ahlus sunna kenan, ba wasa, ba a shirka. Zikiri zikiri sai mushriki. Ko da yake shirkan ko ban sani ba, kana kiran sunan Allah ji maka mushriki, to ka gwama Allah da wane kenan? Sunan Allah baka kira, sunan Allah ka kira sai aka ce maka mushriki. To shi mushrikin me yake yi? Yana kiran wane ne? Allah yake kira? Wani Allah yake kira shine mushrik, shine magwama Allah da wani. Mai kiran wani Allah shine mushriki, amma mutum mai kiran Allah ka ce mashi mushriki. Ba ka sa mushriki sai a masallaci.
Mai kiran sunan Allah, mutum ya ce hailala ya hailala, shi ya zama mushriki, ya ce la ilaha illallah, wa ba a cewa hakan. Ballantana kuma ya kira sunan Allah din, wai ai ya ce Allah, wannan ba ƙaramin mushriki ba, sunan Allah yake kira. Wannan rashin wannan al'amari Allah dai sauke. Wannan an san yan ƙungiya da ina jin kasuwansu insha Allah kwana ne ya kusa kawo ƙarshe. To sai fitinan cikin gida, ba dun shedan ba ƙyale mu zai ba, sai dai kutsa kuma cikin gida ya ce bari ya kamfaci nasa. To ainihin dakewa da tarbiyya, ina ga muku wannan batun wannan da yake ce su a wurin su ba su zuwa da matansu da 'yansu. Lallai haka ɗin ne kuwa. Suna zuwa masallaci ba suna zuwa sallah ba, to amma akwai mata a masallacin? Babu. Akwai yara, kila akwai yara, amma dai wani wasu munasabobi duk an cire mata, duk ba su zuwa. To sai nake cewa to nan gaba fa nan fa su ne, tunda su yar suna tafiya da yaransu da su da yaransu da iyalansu ke tafiya, to ya kamata a ga duk da iyalansu ne. Abubuwan sai na abubuwan yan uwa na dan yana dan burge su, suna kallo suna jin shi, a har sukan kwaikwaya wani lokaci, sukan kwaikwaye mu. Sai mu ce kun gane kwaikwayo mu ba zai yi ba, a shigo cikin mu kawai, a zo a koya, lai a zo a koya kawai, ba za a iya kwaikwayon mu ba. In ka kwaikwaye mu za ka ji kunya, bidin ba kai naka ka kirkira ne, mu ko namu zaunanne ne. Kun ga misali munasabobi, ai ba muna kirkira munasabobi ba ne, muna kirkira su ne. Mu ka kirkira Ashura, mu ka kirkira 40, to dama zaunannu ne akwai su a cikin addini. Haka duk sauran munasabobin da suna zaune ne a cikin addini, ba mun kirkiro su ba ne. Kun san da muke makon haɗin kai, bayan wani lokaci sai wasu suka kirkiro makon sabai. To yan bid'a kenan, kaji bid'a. To mu da muke yi namu akwai hadisi, ku na kuma ina hadisin yake? Mu akwai ma'asuri, sai ka ce mana a ba ayatullah ne ce koyi bace, to iyaka ne. Amma mu auren mu ai hadisi ne ya ce mana cewa mai koyi da marji'i, ko ba lura ba, shi marji'i maganarsa a wurin mu shi ma bin shi addini ne. Ko sai ka ce mana misali ranar Kudus, sai ce mana ina aka samu ruwayan Kudus, sai mu ce maka eh wani marji'i ne na addini ya ce ayi. Mu kuma marji'i a addini in ya ce abu shine wakilin Imam Mahdi, amin wakili ba hasi ba. Akwai aman wakilan Imam waɗanda suke su ne maraji'ai. To idan wani marji'i ya ga cewa ya ga maslaha akan abu ya ce ayi, to mu mun yi iya zama ibada. An fahimta ai. Na san akwai wayan sabon da wani lokacin ana tsakiyar yaƙin nan da Saddam Hussein, na je Iran, sai aka yi ranar 22 ga Bahman, ya dace yakan faɗo April ko 10 ko 11. To suke irin aka taron da aka yi Azadi Sakwaya, irin mutanen da suka zo har da jarirai, abin ya babu mamaki, har da jarirai har da sabon haihuwa. Ashe Saddam ya yi barazana ne cewa in suka yi wannan taron zai wurga bam. To har wanda ta gama naƙuda ba jima ta ɗauko ta zo da jariri a harbo ɗin. To sai ne sai wani yake ce mana ce su abin da ba su fahimta ba gangan da al'amuran shi mabiya Ahlul Bait, shi maganan marji'i a wurinsu addini ne. Saboda haka tun da Imam ya ce a fito, shi kenan fito ake. To ta yau ka ce mana to ina kuka, sai mun ce maka ai in muka samu marji'i ya kai martaban marji'i ya ce mana ai abu, to mun shi ne wakilin Imam, amin wakili. Saboda akwai hasan wakilai hasa wanda yanzu babu su, amma yanzu duk wanda ya kai martaban mafaqihin da ya cancanci a yi takalili da shi, to awam yana gare su yi koyi da shi. Koyi da su menene? Ibada ne ko mene? Addini ko addini ba addini? Addini ne yawa. Saboda haka muna da ku ba ku da wannan magana, ku kun ce sai kun sami ruwaya ko kuma aikin annabi ko sahabbai, ko haka ba ne? To ka gani, to saboda haka in annabi bai abu, sahabbai ba su yi ba.
Tabi'ina bai su bi tabi'i tabi'i bai. To in kai me kai a wajen su? Biɗa. To mamakon sabai sunna ce ko biɗa? Biɗa. In suna ce, a kawo ruwaya. A akwai lokacin da aka ce muku mu wurin mu ba ko wani mutum, duk wurin da aka ce mashi malam shine marji'i ba. An bayyana ai. Ba ko wani wanda ake ce mashi malam ne muke ce masa ayatullah ba. Ba kowane malam ne marji'i ba. Marji'an maraji'an kalilan ne, amma sun wadatar da mu. An fahimta ai. Su kuma bin kana ka ga magana na addini da natsuwa, ka sami marji'i an gama. Da natsuwa yake magana, ba zai taɓa magana ba sai ya tabbatar da me yake, hujjar da zai dogara da shi. Su a wajen na wannan magana cewa mutane sukan ce kamar su suna ganin kamar zubar gada ake mace ba zubar gada bane. Shi marji'i maraji'ai ne suke cewa wannan ya kai martaba marji'i. To idan suka ce mashi ya kai ya zama marji'i, to ana iya koyi da shi. In aka na koyi da shi, sai ya ba da fatawa, sai sauran suka ga cewa ba su san inda ya samu fatawa ba, suka ce da mai ka dogara, sai ya kasa ba su gamsasshen magana, sai a ce to sai janye, sai ce to ya janye. In ya sake na biyu aka ce ina hujja, aka ya kasa kawo hujja, aka ce ya janye. In yayi na uku ya janye, sai a cire shi a marja'iyya, a ce daga kada wani ya sake koyi da shi, sai a cire shi, tuɓe mashi marja'iyya. Ana tuɓe mutum jar marja'iyya. An bayyana. Kun ga akwai nizami kenan tsararre. Yau ba wai zubar gada ba ne, ba kawai ba declaration na mutane sai a ce wannan alhali wajen amma ba haka nan zubar gada ne kawai mutum sai bi iska ya faɗa ya shi hukunci, ka rasa inda ya samu, ba inda ya same shi, kuma mutane su bi shi. Zan ba ku misalin a nan akwai wanda ya ce idan kabari ya shekara 40 ana iya kwakulewa ko a yi gini a kai. To ba addini ya samu ba, ra'ayinsa ne kawai ya bushe iska ya faɗa. Ba a kwakwala kabari komin daɗewa ko shekara nawa ne. Ba a zuwa ga kabari da haƙa shi sai da maslaha. Idan misali wurin ya zama kaman kwatami ko hanya na bi ana tattakewa, to ana iya canza masa muhalli a babin maslaha. Amma haka kawai kwakwala kabari a yi gida ko abu, ba a yin haka sai a babin maslaha. Yau haga hoto an nuna wasu mutane suna su fuloti suka samu, ba su san asalin fulotin ba, suna tona sauka awai inda sai suka cimma kabari. To amma suka ɗauki hoto suka ce to ga abin da suka gani, suna haƙi ɗin nan za su yi sauka awai inda kun san sauka irin bayan gidan zamani wanda ruwa kan tafi da, to suna haƙa wannan sai suka cimma kabari. To can ƙasa, to amma ba san kabarin waye ba. Suka tattara da tukwanen da ƙasusuwan da komai, suka koma da shi makabarta suka sa. To wannan babin mai aka yi mashi maslaha yawa, duk ba za a bar shi tare a wajen da ake yin bayan gida ba. To wannan kuwa amma ka kawai a je a sami makabarta a kwakule shi. To wannan ba ku misali kuma ya ce ana iya kashe 1/4 na al'umma don sauran su zauna lafiya. Wato a ƙasa gwamnati ta samu ta kashe 1/4 na ƙasa wai sauran su zauna lafiya. A ina ya samu wannan? Kai daga bayan ma ya ce 1/3. Kawai mutum ya bushi iska ya faɗi abin da ransa ya ga dama sai ya zama addini. An ce maka kai malam ne sai ka faɗi abin da ranka ya ga dama. Wannan barna har ina? A kashe mutum? Ba a kashe mutum sai da hujja na shari'a. Gashi na hadisai daban-daban. Ba a kashe mutum sai da hujja na shari'a. Ko sai dai zama ko ya kashe ne shari'a ta same shi laifin ya kisa, ko wani laifin da a shari'a ta ce wanda ya wannan ana hukuncinsa kisa ne. Amma bayan da aka nan kawai a je a samu mutane a ce duk a kawar da waɗannan mutane. Wannan irin magana ba ta munana. Wato ana iya zo a kashe mutane kenan kawai. Wani sai ba mahukumta dama kawai sai su buɗe mutane wuta kuma a ce sun yi daidai. Yanzu ba ku ga duk abubuwan da aka yi mana mutane sun ce ya yi daidai ba. A wace shari'a? Ba a shari'a ba. Ba su a buɗe mutane wuta, a kashe mata da jarirai da kowa da kowa, a ce wai sun zagi sahabbai. Inda gaske ne sun zagi, mutum ya zagi sahabbai, me sahabi me ya kamata a mashi?
Yau a kama shi a kai shi kotu, a shiga shi ya zagi sahabi. Sahabin ka zaga da ya maka mene? To sai a duba littafi a shari'a, mai hukuncin mai zagin sahabbai, yadda annabi ya yi, da a samo daga annabi. Ba a ce mana zamanin sarki wani haka ya yi ba, domin sarki wani Allah bai aiko shi ba, ko zamanin halifa wani haka ya yi, don Allah bai aiko halifa. A ce mana mai annabi ya yi, ko baka lura ko ba haka ba ne? To suna da wannan, kan ɗauki bulogon lokacin ku, suna da ruwaya su a littafin su ne, ba littafin Shi'a ba. Wani mutum ya zo ya zagi Abubakar a gaban annabi, sai Abubakar ya ce alaikar salam, sai aka ga annabi yana murmushi. Sai ya sake kunduma ma Abubakar ashar, sai Abubakar ya ce alaikar salam, sai aka ga annabi yana murmushi. Ya sake kundumo, shi kuma yana ta ce masa alaikar salam. To can sai Abubakar ya ce kash, kana ta zagi na? Sai aka ga annabi ransa ya ɓaci, sai ya tashi. Hadisin su ne fa, ba namu ba. To sai ce, ah, ya Rasulullah, wannan mutum yana ta zagi na, ban ce masa kuma da tun da daga na ce kashi kuma na kame. Sai ce eh, lokacin da kake cewa alaika salam, mala'ika ne ya sauka. In ya zage ka sai ya mai da zagin gare shi. In ka ce alaika salam, sai ce a kai ne dai alaika salam. Amma yanzu da karama, to sai shi dan ya sauko, ni kuma bana zama inda shi dan yake. To kaga kenan shi wannan da ya zo yana zagin nan, an ce maka mushriki ne? An ce mushriki ne? To shi ma menene shi? Sahabi ne ai. To da hukuncin zagin Abubakar a kashe mutum ne, da mai ya kamata a yi ma wannan? Ya zagi sahabi. To annabi mai yayi? Murmushi. To eh, to hadisin su ne. To kaga da ga sunan sun da zurututu akan wani ya zagi wani, har ma a masallaci wannan ya ce ma wannan kaza, wannan ya ce ma kaza, duk gashi da littattafai. Da hukunci shine kisa, da sai aka kashe su ai. Amma zagin annabi hukuncinsa kisa ne. Shi annabi ya zartar da wannan akan wanda suka lokacin da ya shiga Makka ya ce ko duk wanda ya shiga masallaci ya tsira, ya je haramin Makka, amma ya ce banda mutum takwas, wannan ko suna lulluɓe da labulan Ka'aba ne aka gansu aka kashe su anan. To a ciki akwai masu zagin annabi. Akwai wanda shi yana da zabiyoyi guda biyu, yana ba su giya ana sha ana waƙe ana zagin annabi. To da shi da zabiyoyin guda biyu duk suna cikin takwas. To kun ga kenan ashe ana hukum, ana shi ya yi hukunci akan masu zagin shi, da sai dai in mutum aka ce in mutum ya musulunta, musuluncin shi na iya amfaninsa, za a ƙyale shi. Amma mumini ba zai yi zagi annabi a ƙyale shi ba, don ridda ne. Amma ba sahabi ba, bisa zagin mumini da nassin hadisin annabi suna nan da shi, subabul mu'mini fisq wa qitaluhu kufr. To kun ga yanzu wanda suka dira suna, in ma da gaske ne an zagi sahabi, in ma da gaske ne, to zagin nan ba fisk ba ne? To kisan da suka yi fa kufur ne. To kuma idan muƙaddara sun kisa, sun yi zagi kai, sai ka je ka kashe kowa da kowa, har da mata da yara. Abin da suka yi kenan, maza da mata da yara suka kashe, suka ce kuma wani suka irin masu zizira hankici a hula kobe. Wani ya sami hankici ya zizira a kobe, abin da mun gode mu Buhari, abin da ya daidai ne, mun gode. To kaga kenan ta ina aka ce maka ana kashe maza da mata da yara a ce duk abin da aka yi daidai ne? Ko da ke ba wannan magana mu za mu yi munasaban tunawa da zikira din waƙa insha Allah na shekara na 11 kenan ko mun yi na shekara 10 baya.
Wannan ai na ba ku ɗan misalan abubuwa ne daban-daban. Ana magana kan fikiran wa'annan mutanen da yadda suke yi, don ya zama koya a tsarari. Abin da yake ya ɓoye shine irin tashwishin da ake ma 'yan uwa, wanda shi ma ya kamata ya zama a sarari in dai har kana kula da addininka. Don kana kula da addininka, wai sabon abubuwa zai zo ya sa ka ruɗe ba, insha Allah walazim. To da yake lokaci na nisa kuma ga ku da tafiya, za mu takaita muku anan insha Allah. Dama an riga an gama tadrib ko gobe za a watse kenan. To ina fata Allah ta'ala ya mai da kowa gida lafiya. Kiyaye wannan masibin da ke aukuwa a wannan wata, Allah ka kiyaye mu da wannan. Allah kare mu da kariyanka, ka kiyaye mu da kiyaye ka taimake mu da taimakonka, ka kiyashe mu sharran kawo kanmu da sharrin shaidan da rundunansa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahir.